إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشي na Lahadi 6 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443, wanda ya zo 9 ga watan 1 2022. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara zuwanmu wannan jiha ta Jigawa, a wannan local government ko wannan birni na Taura. Muna fata Allah ya saukar da albarka da alkhairi a wannan gari, ya kuma ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana tabbatuwa akan addininsa da tafarkinsa. Allah ya mana albarka, ya wa matanmu albarka, wa ‘ya'yanmu albarka, ya yi wa rayuwarmu albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A tsarabar da aka ware muku jiya, mun gabatar da wa'azi a wannan masallaci da daddare mai taken mahimmancin ilimi, wanda aka gaya wa samari mahimmancin su je makaranta su karatu, kuma daga cikin waɗanda aka yi magana akan mahimmancin karatunsu akwai mata. To ku abin da zan gabatar muku shine darussa daga rayuwar Nana Khadija. Darussa daga ina? Daga rayuwar Nana Khadija radiyallahu anha. Da farko za mu san meye ma'anan sunan Khadija. Wanda suke da abin rubutu ko suke da abin ɗauka su riƙe tarihin Nana Khadija radiyallahu anha. Idan an ce Khadija, ana nufin wacce aka haife ta kafin ta cika wata 9. Mu a nan me muke kiranta da Hausa? Bakwaini. To duk wacce aka haifa bata cika wata 9 ba, a wajen Laraba sai su kira ta Khadija, ma'ana an haife ta da wuri. Mu nan a Hausa sai mu ce bakwaini, su kuma Laraba sai su ce Khadija. Shine ma'ana. Kenan wata ‘yar gata ce da Allah ya mata gata, ta fito duniya kafin yadda aka saba haihuwa a al'ada. Kuma wani yakan haura lokacin da aka saba na al'ada. Mai kike kiransa a Hausa wanda ya haura wata 9? Na mace shekararriya, shekara. Namiji ne fa? Shekarau. Ma'ana kenan mu ma muna da sunayen da muke ba ma waɗanda suka haura al'ada a haihuwa ko suka kasa al'ada a haihuwa. Idan mutum aka haife shi kafin wata 9 sai mu kira shi bakwaini. Idan kuma namiji ne fa? Namijin da aka haifa kafin ya cika shekara, kafin ya cika wata 9, ya sunansa? Na'am? Bakwaini. Wake bakwaini ana gaya wa mace, bakwaini ana gaya namiji. Duk wanda aka haifa bai kai shekara 9 ba, bai kai wata 9 ba, ana kiransa bakwaini, sawa'un namiji ne ko mace. Idan kuma ya haura wata 9 sai a kira shi Shekarau idan namiji ne, in mace ce kuma a kira ta shekara, ko?
To su kuma Laraba sai su kira ta Khadija. Shine ma'anan Khadija a tsagwaron harshen Larabci. Kuma sai ya zama iyaye sun fi son irin wannan, wato yadda bata wahalar da su ta daɗe a ciki ba, kuma aka haife ta kuma ta zo lafiya, kuma ta rayu lafiya, kuma ta girma lafiya. Nana Khadija ‘yar Khuwailid, shi kuma Khuwailid ɗan Asad, baƙuraishiya ce. In an ce wa mutum baƙuraishe a cikin Larabawa, ana nufin wanda ya fito daga zuriyar gidan Annabi Ismail, ɗan Annabi Ibrahim. Nana Khadija ana mata alkunya da sunaye guda uku. Ana kiranta Ummul Qasim, Ummul Qasim, saboda cikin ‘ya'yanta akwai Qasim. Ana kiranta Ummu Hindin, saboda tana da ɗa ko ‘ya mai suna Hind. Sannan ana kiranta Ummul Mu'minin, saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. An haifi Nana Khadija a cikin garin Makka shekara ta 68 kafin hijira, ko shekara ta 556 miladiya. Kuma Nana Khadija ta rasu a shekara ta 3 kafin hijira, shekara ta 619 miladiya, tana da shekara 65 a duniya. Nana Khadija ta samu girmamawa daga dukkan ɓangarorin musulunci, kowa yana girmama Nana Khadija radiyallahu anha. Kuma yanzu haka a cikin garin Makka akwai wani guri da ake kira Hajun, makabaratul Ijla a Hajun, a nan Makka aka binne ta. Ta ɓangaren nasaba, Nana Khadija ita ce Khadija ‘yar Khuwailid, shi kuma Khuwailid ɗan Asad, shi Asad ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Ƙusai, Ƙusai ɗan Kilab, Kilab ɗan Murra, Murra ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Lu'ai, Lu'ai ɗan Ghalib, Ghalib ɗan Fihir, Fihir ɗan Malik, Malik ɗan Nadar, Nadar ɗan Quraish, Quraish ɗan Kinana, Kinana ɗan Khuzaima, Khuzaima ɗan Mudrikata, Mudrikata ɗan Ilyasa ɗan Mudar ɗan Nizar ɗan Ma'ad ɗan Adnan. Nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija tana tikewa a wajen Qusayyu bin Kilab. Anan suka haɗu. Kusan muka tashi muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi ɗan Hashim, Hashim ɗan Qusay, ko Hashim ɗan Abdul Manaf, Abdul Manaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab, Kilab ɗan Murra. To kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama baban Abdul Manaf shi ake kira Qusay, shi kuma Qusay shi ake kira Quraish, saboda shine ya haɗa kan ƙabilun Larabawa Qurayshawa guri guda. So da haka kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na nawa kenan suka haɗu? Muhammad ɗan Abdullah, Abdullahi ɗan wa? Ɗan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manaf, Abdul Manaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab. Kakansa kenan na shida shine Qusay. To da Qusay ɗin nan ne suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija ta ɓangaren mahaifin Nana Khadija. Daka nasaba su ta haɗu da Qusay ɗan Kilab. Daka ita ma ta ɓangaren uba ba Quraishiya ce, kuma jinin Adnan ce. Adnan kuma tsakaninsa da Annabi Isma'ila ‘ya'ya 20 ne, shi kuma ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan ta ɓangaren babanta dai, wannan ita ce nasabarta. Babanta kuma shine Khuwailid ɗan Asad. Shi Khuwailid ɗan Asad ɗin nan shugaba ne a cikin Qurayshawa, kuma an ruwaito cewa yana cikin waɗanda suka wakilci Qurayshawa wajen kai wata ziyara ta musamman zuwa ga ƙasar Yemen, domin a wajen sarakunan Yemen. Kuma yana cikin wanda ya hana wani sarki daga cikin sarakunan Yemen lokacin da ya yunkurin zai sace Alhajar al-Aswadi, ya shiga gabansa da mayaka ya hana shi. Kuma yana cikin wanda Qurayshawa suka aika shi ya je aka yi ma Saifu Ziyazin ibn Ziyazin aka yi masa barka bayan nasarar da ya samu akan Habashawa lokacin da suka zo da nufin su rushe Ka'aba. Allah ya halaka su a shekarar giwaye. To bayan shekarar giwaye da shekara 2 da wannan mulkin ya tarwatse, sai ya zama shi Saifu bin Ziyazin ya karɓi ƙasar Yaman. To cikin waɗanda suka je taya shi murna ko barka akwai baban na Khadija, wato Khuwailid bin Asad. Sannan mahaifiyar na Khadija sunanta Fadima, Fadima bintu Za'ida. Fadima bintu Za'ida ita ce ta haifi na Khadija, ‘yar Asam ɗan Rawaha ɗan Hajar ɗan Abd bin Ma'is. Ita ma ta haɗu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Amir bin Ru'ay ɗan Ghalib. Da haka kenan ta hanyar mahaifiya ma Nana Khadija sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wato Malik bin Nadar, wanda shi kuma shine Quraish ɗan Kinana ɗan Khuzaima ɗan Mudirkata ɗan Ilyas ɗan Mudar ɗan Nizar ɗan Ma'ad ɗan Adnana. Da haka kakar Nana Khadija wato ta kasance ita ma ko mahaifiyar Nana Khadija sun haɗu da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kakarta sunanta Halatu binta Abdulmanaf bin Qusay bin Kilab. Nana Khadija tana da ƴan uwa kusan su tara waɗanda suka haɗa ƴan uwantaka da Nana Khadija. Na farko akwai Adi bin Khuwailid. Shi wannan Adi bin Khuwailid ɗan uwan Nana Khadija ne. Ana shi nasabarsa ta ƙare yanzu, babu iri-irensa an ce tun a wancan zamanin. Sannan na biyu akwai Awwam bin Khuwailid, wanda akwai wani mutum da ake kira Murratu bin Mut'ib al-Thaqafi, shi ya kashe shi a lokacin da aka yi yaƙin Fijar. Sannan na uku, na Khadija tana da ɗan uwa da ake kiransa Naufal bin Khuwailid. Shi Naufal bin Khuwailid ɗin nan wato shi bai musulunta ba, ɗan uwan na Khadija ne, yana da tsanani sosai, ya tsananta wa musulunci, an kashe shi a lokacin yaƙin Badar. Sannan akwai Hizam bin Khuwailid. Shi wannan Hizam bin Khuwailid shi ma ɗan uwan na Khadija ne, shine mahaifin wani sahabi mai suna Hakim bin Hizam. Shi Hizam ɗin nan wato an kashe shi ma a lokacin da aka yaƙin Fijar na biyu. Sannan na biyar cikin ƴan uwan na Khadija akwai Amr bin Khuwailid. Ana cewa shine ma ya aurar da Nana Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aurenta. Sannan akwai Halatu bintu Khuwailid, ita ma ƴar uwan Nana Khadija ce, ita ce ta haifi sahabin nan mai suna Abul As bin Rabi. Wace ce za ta iya gaya mana Abul As bin Rabi wa ya aura cikin ƴaƴan Nana Khadija? Zainab. Allah ya miki albarka. Zainab. Kun ga ashe auren zumunta aka kenan tsakanin Abul As ibn Rabi da kuma Zainab bintu Khadija, ko? Saboda yar Nana Khadija ce ita mahaifiyarsa Halatu bintu Khuwailid, ita ta haifi Abul As ibn Rabi. Shi kuma Abul As ibn Rabi ya auri yar Nana Khadija, sai zama auren mai aka kenan, an yi auren zumunta. Shi sa har yanzu ake yin auren zumunta a kowane karni, a kowane guri. To kun ga wannan shine sahabin nan mai suna Abul As bin Rabi, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta haifa masa ya mai suna, ya sunan yan nan da manzon Allah yake ɗauko ta shigo masallaci da ita, in ya sallah ya ajiye ta, in ya daga ya ɗauke ta. Umama, Umama sunanta Umama. Lalle ana karatu, alhamdulillah. Sannan ta bakwai akwai Ruqaiqa bintu Khuwailid. Ruqaiqa, ba Ruqayya ba, Ruqaiqa, Ruqaiqa. Wata za ta kuma sa ita suna Ruqaiqa. To ita Ruqaiqa bintu Khuwailid ita ce kuma ta haifi Umaima bintu Ruqaiqa. Akwai wata sahabiya Umaima bintu Ruqaiqa, to yatta ce. Sannan na takwas akwai Khalida bintu Khuwailid. Mu ma nan ana sa Khalida ko bintu Khuwailid. To ita kuma saunan mijinta Ilaj bin Abi Salama bin Abdul Uzza daga kabilan Thaqafi. Sannan akwai Tahira bintu Khuwailid. Tahira bintu Khuwailid ita ce ƴar uwana na Khadija ta tara.
Ibn Hajar ya ambace ta a cikin waɗanda aka ambata cewa sahabbai ne. Yake cewa Ɗahira bintu Khuwailid ‘yar uwan na Khadija ce, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Az-Zubair bin Bakkar shi ya kawo ta cikin waɗanda aka ambace su a cikin sahabbai. Waɗannan su ne ‘yan uwan na Khadija su tara. Sai kuma ‘yan uwan mahaifin na Khadija, wato baffannin na Khadija, maza da mata. Shi ita ‘yar uwan mahaifiya me ake kiranta da Hausa? ‘Yar uwan mahaifi, ƙanwar babanka ko ‘yar babanka, me ake kiranta? Me ake kiranta? Gwaggo. Ta wajen uwa fa? Ta wajen uwa ita ce inna, ta wajen baba kuma gwaggo. To namijin gwaggo me ake kiransa shi? Kawu ko? Yawwa. To kawun nan sai mu ce kawun nan na Khadija da gwaggwanninta ko? Shi ne Bahaushe zai gane. Su kuma sai su ce am da khal. Khal da Larabci shine dan uwan mahaifiyarka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Da Larabci ana kiransa khal, macen kuma a ce khala. Sannan kuma da mahaifi suka haɗu sai a ce am, macen sai a kiranta amma, ammatuha. To mu kuma sai mu ce inna ko ta wancan ɓangare, wannan ko mu ce gwaggo ko? To wannan gwaggo ne da kuma wacce ce kuka ce kawunnai da gwaggwanni ko? To su ne akwai wanda ake kira Amr bin Asad. Shi wani Amr bin Asad shi ma an ce ya rasu kafin zuwan musulunci. Sannan akwai Naufal bin Asad, wanda shine mahaifin Waraqatu bin Naufal. Kenan Waraqatu bin Naufal, in muka zo cikin tarihin na Khadija, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kujera, kuma kujerar ba a sama ba ko ba a ƙasa ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya taho gida yake ga mana na Khadija, sai na Khadija ta ce zo mu tafi wajen Waraqatu bin Naufal. To shi Waraqatu bin Naufal ɗin nan, wato shi dan uwan babansa, wato gwaggwan Nana Khadija ne, gwaggwan Nana Khadija ne mahaifinsa. Da haka shi yasa tace masa mu je gurin wato wane domin zai iya baka bayani game da abin da ka gani, tunda shi ya karanta at-Taura ta Larabci da Injila ta Larabci, so ya san bisharori da aka yi cewa za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Haris bin Asad, shine jaddin Abul Bukhtari. Sannan akwai Huwairis bin Asad da Mutallab bin Asad, akwai kuma Usman bin Asad, akwai Ummu Hubaib ko Ummu Habib bintu Asad, akwai kuma Arnab bintu Asad. Waɗannan su ne wato gwaggwanni da kawunnai na Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Kamar yadda muka faɗa, an haifi Nana Khadija, mu a tarihi da muka koyar a Islamiyya da wanda aka koya mana, ana cewa Nana Khadija ta girmewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 15. To gaskiya wannan ruwaya malaman hadisi sun soke ta, sun ce tsiran da ke tsakanin Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai ko shekara ɗaya ba, kusan ma shekarunsu daidai. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya auri Nana Khadija tana da shekara 25 ne, shi ma kuma yana da shekara 25 ne. Wannan ruwaya da ake cewa tana da 40, shi yana da 25, wato ta girme masa da shekara 15, wannan ruwaya ba ta da inganci. Kuma abin da yake ƙara bayan ta ɓangaren isnadi ruwaya ba ta da inganci, to ta ɓangaren ma'ana ma ba ta da inganci. Domin an ruwaito na Khadija ta haifi ‘ya'ya shida bayan haɗuwarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce tana shekara 40. Ina kuka taɓa ganin mace daga shekara 40 zuwa sama ta haifi ‘ya'ya shida? Daga 40 zuwa sama, ba daga ƙasa zuwa 40 ba, a'a, sai da ta yi 40 kuma sama 40 kuma ta yi ‘ya'ya shida. In akwai wacce ta san wata mace ɗaya a garin nan ta ɗaga hannu ta ce mana na san wance sai da ta shekara 40 a duniya sannan ta haifi ‘ya'ya shida. To kun ga ya ma saɓawa Al'adan mata. Mafi yawa haihuwa mata daga shekara 15 zuwa 40 nan ne suke yin mahaihuwar da yawa. In kika kai 40 mahaihuwar ta fara ja baya. Wata daga 40 ɗin ma, tunda malamai sun gaya mana cewa al'ada tana ɗaukewa mata a shekara 47 ne zuwa 50, daga nan mace ta daina haihuwa. So da Allah yakan halicci mace da ƙwayayen haihuwa guda miliyan guda. Miliyan guda. Wannan miliyan guda ɗin, da Allah ya ci ya ga dama kowace mace sai ta haifi ‘ya'yan miliyan guda. Amma sai suka ce kafin ta fara al'ada 600,000 sun mutu. Za ta fara al'ada ne da ƙwaya 400,000. 400,000. Kuma duk wata ƙwaya bakwai ne za su fito. Ƙwaya bakwan kuma sai shida su mutu. Sai ɗaya ne zai sha ko biyu. To wannan ɗaya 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 ɗin aka lissafa a wata, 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 wata har shekara 47 zuwa 51. Daga nan ƙwayayen za su mutu gaba ɗaya. In suka ƙare gaba ɗaya sai mace ta daina al'ada. To daga nan ba za ta haihu ba. To kun ga ashe kenan bincike da kuma al'ada ya ƙara taimakawa malaman hadisi wajen cewa shekaru na Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ba 40 ba ne, ƙasa ne da me? Ƙasa da 40 take. To wannan shine ta ɓangaren abin da ya shafi wato shekarun na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Wani abu kuma mai ban daɗi ko mai ban al'ajabi shine Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi aure sau biyu kafin aurensu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta yi aure sau biyu, wanda kenan Annabi alaihi salatu wasalam shine mijinta na uku a wannan lissafi. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta shahara da kirki, ta shahara da mutunci da girma, duk kowa suna ganin girmanta. Har Abu Hurairata ya ruwaito mana hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matan da suka fi kowanne daraja a duniya kaf guda huɗu ne. Waɗannan matan duk matan duniya ba su kai su daraja ba. Na farko ita ce Maryam bintu Imran, wadda ita kaɗai ce Allah ya kama sunanta a Alƙur'ani. Duk ragowar mata sai dai a ce zaujatu ko imra'atu, amma ita kaɗai ce sunanta ƙarara har da sura mai suna Suratu Maryam. So 34 Allah ya kama sunan Maryam a cikin Alƙur'ani. Na biyu ita ce Asiya bintu Mazahim, matar Fir'auna. Ita kuma Allah ya azurta ta da wani abu, shine mijinta shine tantirin kafiri, ita kuma Allah ya azurta ta da imani. Shi yasa take da daraja, kuma ita tare na Annabi Musa, ita ce mariƙiyar Annabi Musa, a hannunta ya girma. Sannan na uku masu wannan daraja da Abu Hurairah ta ruwaito shine Nana Khadija bintu Khuwailid, ita ce ta uku. Ta huɗu kuma ita ce Fadima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna. To a nan ba ku ji an sako Nana Khadija ba, Nana Aisha ba, so da ita hadisin ta daban ya zo, ita kuma ɓangaren ilimi Allah ya ɗaukaka ta. Duk matan duniya ba a yi mace mai ilimi irin Nana Khadija ba, a Nana Aisha ba. Ita kaɗai ta roto mana hadisi 2,210. Ita kuma ilimi Allah ya ɗaukaka ta da shi, na ilimin Ƙur'ani, da ilimin hadisi, da ilimin likitanci, da ilimin lugha, da ilimin tafsiri, da fiqhu. Ita tare ni manyan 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 malaman da suka karantar da malaman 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 su Imam Malik. Su ne waɗannan fuqaha saba'a, Nana Aisha ta karantar da su. To da haka bata shigo cikin wannan jerin ba na wato waɗannan mata da suka fi kowanne daraja guda huɗu. Ita ce Nana Maryam, Asiya bintu Mazahim matar Fir'auna, sai Khadija bintu Khuwailid mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi aurenta na farko da wani mutum da ake kiransa Abu Hala bin Zurara bin Nabash at-Tamimi. Wannan shine mijin Nana Khadija na farko, kuma sun ɗan zauna tsawon lokaci har Allah ya azurta su ‘ya'ya guda biyu, da Hindu da Hala. Sai Allah ya masa rasuwa. Mutum ne mai arzikin gaske, ban mata maƙudan kuɗi, dama ita ma mai arziki ce, sai ko mijinta ya rasu ya ban mata kuma wasu maƙudan kuɗin. Da haka sai ta zamo mai kuɗi akan kuɗi, ta zamo baloniya. Bayan rasuwarsa sai kuma wani mutum na biyu mai suna Atiku bin A'is al-Makhzumi, shi ya auri na Khadija a matsayin mijinta na biyu. To shi an ce rasuwa ya ko an ce a rabuwa suka yi da ita. A ce mijinta na farko an tabbatar rasuwa ya, mijinta na biyu ne ake saɓani rasuwa ya ko rabuwa suka yi. Shi ne ma al'imamu Zahabi yake cewa Khadija farko ta kasance matar Abi Hala, mijinta na farko shine Abu Hala. Bayan Abu Hala, wato mijinta na farko ya rasu, inji al-Imamu Zahabi, sai kuma wato ice ta haifa masa yaya, akwai Hindu bin Abi Hala wanda da shi ma ake masa suna, sai ta auri kuma Atiku bin Abid bin Abdullahi bin Amr bin Makhzum, shi kuma sai ya rabu da ita. Daga nan kuma sai Allah ta'ala ya kaddara aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunana Khadija tana yin kasuwanci, amma kasuwanci na mudaraba. Kun san me ake kira kasuwancin mudaraba? Misali, kina da kuɗi, ƙawarki kuma ta iya kasuwanci amma ba ta da kuɗi, ke kuma kina da kuɗi baki iya kasuwanci ba. Sai kika ɗauko kuɗin kika ba ta cewa to ga kuɗi na ki dinga juyawa, ke da ƙwarewarki ta kasuwanci, ni kuma da kuɗi na. In mun samu riba sai mu raba, ni mai kuɗin na ɗauki kaso kaza, ke mai juyawa ki ɗauki kaso kaza, bisa amana. To ita kuma sai ta karɓi kuɗin tana kasuwanci. In an samu riba sai ku raba, ki ɗauki naki kasan, ki ba ta nata kasan gwargwadon yadda kuka yi yarjejeniya. To ita na Khadija tana kasuwanci, amma ba yawo take yi ta tafi Dubai, ta tafi India ko China ko Jidda ko kaza ba. A tana zaune a gida, amma in ta ji mutum yana da amana, kun san ba a ba mutum kuɗi fa sai yana da amana. In kika ba wata kuɗin ki wallahi cinyewa za ta kuma ta yi mursisi. Ta ce ina kuɗi na, ta ce babu, mu tafi kotu. Ta san kotu jan magana za a yi ta yi. Wata ta ce ko kuma kiman Allah ya isa ki ƙyale ni da Allah. Wasu ɗauka ƙyale mutum da Allah abu ne mai sauƙi. A ƙyale ki da Allah, ki san Allah ba ne. Duk wanda ta san ta cinye ma wata kuɗi ta biya ta, kakki ce a ƙyale ki da Allah. Haɗuwa da Allah ba abun wasa ba ne. Saboda haka idan ta ji mutum mai amana sai ta ɗauko kuɗinta sai ta bashi, kuma sai ta haɗa shi da yaronta, ba ta baka kai kaɗai ka taho ba, sai ta sa maka ma'aikata tare da kai. To ana cikin wannan hali ne sai ta samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya taso, shi ma kuma gidansu gidan kasuwanci ne, domin mahaifinsa Abdullahi ɗan kasuwa ne, hakanan kuma kakansa Abdulmuttalibi ɗan kasuwa ne, baban kakansa Hashim ɗan kasuwa ne, da haka dukkansu sun shahara da kasuwanci. Wannan da Allah ya ce li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, suna tafiya zuwa Sham, suna zuwa Yaman ko Habasha a lokacin hunturu da kuma lokacin bazara. To kuma abin da wanda zaka ba kuɗinka mai amana, mai gaskiya, mai amana. To sai na Khadija ta ji ana taya banga wani matashi ya taso da gaskiya da amana. Sai ta sa aka kirawo shi, ko ta aikawa ba wato dan abin nan din mahaifinsa, dan uwan mahaifinsa shine Abu Talib. Lokacin kakansa ya rasu Abdul Muttalib, yana hannun amminsa Abu Talib. Shi Abu Talib da Abu Talib da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan ne yasa Abu Talib yake kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai taba ya kasa ba ko da kalma ɗaya. Kuma ya ba matarsa dama, Fadimatu bintu Asad, Ita ce matar Abu Talib, ‘ya'yanta shida, ya ba ta dama da ita da ‘ya'yanta duka su shiga addinin musulunci. Da aka da ita Fatima bintu Asad da ɗanta wato Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da kuma Ummu Hani. Ɗanta ɗaya ne bai musulunta ba, shine Talib. An ce an kashe shi a Badar, kafiri, amma duk ragowan sun shiga addinin musulunci. To saboda haka Abu Talib lokacin tattalin arzikinsa ya yi ƙasa, baya iya fita kasuwanci. Da aka bujirowa da Annabi alaihi salatu wassalam wannan tafiyar, kuma dama ya taɓa zuwa yankin sau ɗaya tare da amminsa lokacin yana ɗan shekara 12. Da aka sai ya ce ya karɓi wannan kasuwancin. Sai na Khadija ta cewa tana da wani yaro mai suna Maisara, sai ta kira shi ta ce masa, zan ba wa Muhammad dukiyata, zai tafi kasuwanci Busra a ƙasar Sham, ina so ka kasance tare da shi, kuma kakka saba masa, kai ya ce ka yi ka yi, kai ya ce ka bari ka ƙi bari, kuma ina so ka dinga lura min da shi, maganarsa, zamansa, tafiyarsa, ya yake gudanar da rayuwarsa, ya yake mu'amala da mutane. Ta haɗa su tare, ta ba su dukiya. To Annabi alaihi salatu wassalam ƙwararren ɗan kasuwa ne shi ma. Da ya tashi sai ya siyi kaya da kuɗin, ya tafi da shi, ya je ya siyar, ya siyo wani kayan kuma ya zo maka aka siyar. Nan da nan sai ga riba, kuɗi ya burin ƙasa, riba ta burin ƙasa. Sai na Khadija ta ga an samu maƙudan kuɗi, an samu riba mai yawa, kuma ga dukiyarta. Aka zo aka raba riba, ta bashi kasansa, ta ɗau kasanta. To wannan abin sai ta kira Maisara ta tambaye shi, yaya? Ice yana da amana, yana da gaskiya, yana da tawazu'u, yana da mutunci, kuma ma na ga wani abun mamaki shine ya zauna ƙarƙashin wata bishiya, sai wani bayahude ya kira da ya ce min, wancan ka duba idansa akwai wani ɗan jajaja haka a ciki. Ya je ce akwai. Ya ce to wannan shine annabin ƙarshen zamani, ka riƙe shi da kyau. Shi yasa malamai suka yi ta neman shi Maisara ina tasa ta ƙare ne. Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ji tarihin Maisara ba. Shin ya rasu ne kafin wannan lokaci, ko a'a ya musulunta lokacin da aka aiko, ko bai ƙaraso lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Daga nan tarihin Maisara ya ɗauke. To shikenan sai na Khadija ta sanar da gwaggwanninta cewa tana son za ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda ake da in za a aure, ba kai za ka je ka samu mace akan hanya, alo, biki ji ba, biki ji me ba. Su ba haka suke ba da an za su yi aure. In za a aure, in ka ga yarinya kana so, to sai ka sanar da babanka ko kanin babanka ko wani ɗan ƙaramin ƙaramin baba a cikin babanninka wanda za ku iya magana da shi, ba mai gemu fari da yawa ba, ba kuma tsoho da yawa ba. Sai ka nemi mai ɗan wanda ka sa akwai baffanni ƴan ƙanana ƙanana, to sai ka samu irin wannan ka kyara masa, shi kuma sai je gida ya faɗa, sai a ce eh gidan waye, sai su binciken su, sai su je, sai shi a tura wakili ya je ya ce mun ga iri a gidanku muna so. Da iyaye da suke fara wa mutum zance, babanka ne zai fara zuwa zance tukuna kafin kai kaje, shi zai fara zuwa ya maka zancen. Su kuma iyaye su ce to su ma a ba su dama su nasu binciken, in suka amince sai su haɗu su tattauna, sai a ce to a ba shi dama ya zo, kai kuma sai ka nemi waye abokinka na kusa, sai ka ɗauke shi sai ku tafi, kuna yi kuna sun da kai. Su ma can sai a turo ta da ƙanwata ko da ƙawarta, ta zo da ‘yar tabar mata ta ɗan shimfiɗa muku, ta koma gefe ta sunkui da kai ta rufe fuskarta. Haka ake zancen yanzu ko haka ake yi. Kare-kare kenan. To saboda haka sai aka sanar da iyaye su shigo, an fara daidaitawa. Kuma dama su a lokacin kowa yana da dama ya bijirar da kansa ga ɗan uwansa. Saboda haka sai aka gaya wa su ma ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku suka je, da Abu Talib da Abbas da Hamza, su suka wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen zuwa su gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da aka je, to wa zai yi magana? Sai Abu Talib ya tashi, irin za ka gabatar da naka, kowa zai gabatar da nasa, su ma in mazan sun gabatar da mijin a gaban iyayenta, su ma iyayen za su tashi su gabatar da matarsu. To da suka zauna su uku a matsayin wakilan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Talib ya tashi ya ce, mun godewa Allah wanda ya halicce mu daga zuriyan Annabi Ibrahim, sannan kuma muka fito daga gidan Annabi Isma'ila, kuma daga cikin Ma'ad, ƙabilan Ma'ad, sannan kuma mu ne tushe na Mudar, sannan kuma mu ne masu kula da harami, mu muke kula da ɗakin Allah, kuma Allah ya sanya wannan ɗaki a hannunmu, kuma muna cikin haraminsa amintacce, kuma mu ne Allah ya sanya hukuncin mutane a wannan gari a hannunmu. Ga ɗan uwan ɗan ɗan uwana nan Muhammad ɗan Abdullahi, ba za a auna shi da wani namiji ba a daraja da girma. Maɗaukaki ne, mai daraja ne, mai mutunci ne, mai hankali ne. Ko da yake ba shi da kuɗi, ya ce kuɗi masu ƙarewa ne, amma yana da tsarkin asali, yana da girma, yana da daraja, yana da mutunci, kuma yana da hali mai kyau. Kuɗi ne kawai baya da shi, ya ce kuma kuɗi masu ƙarewa ne. Za ka iya waye gari yau da arziki, gobe babu, ko gobe da akwai kuma jibi babu. Yace to ya zo yana son yakku Khadija bintu Khuwailid, saboda haka muna son amincewarku, in kun amince za mu ba da sadaki kaza. Sai kuma Waraqatu bin Nawfal, shi kuma ya wakilci ɓangaren Nana Khadija, ya ce to yabo ya tabbata ga Allah, mun yarda da abin da kuka faɗa na ɗanku mai daraja ne, mai kima ne, mai mutunci ne, mai ɗaukaka ne, mai kaza ne. To mu ma fa ƴan mu fa ba kan wallasa ba ce, ita ma mai daraja ce, mai kima ce, mai mutunci ce, kuma ƴar manyan mutane ce, kuma an mata shaida da mutunci da girma, ga ta kyakkyawa, ga ta mai mutunci, ga ta ƴar asali, kuma ga ta mai kuɗi. Na'am. Saboda haka wannan auren aka yi shi yayi, da haka mu ma mun amince. Shikenan aka amince, aka ba da sadaki, aka kuma ɗaura auren Nana Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ruwayan kuma an ce ita tana da wata ƙawa, ita Nana Khadijan. Wannan ƙawar ta ita ta fara aikawa ta je ta jiyo mata ko kuma ta nemo mata wato yadda za su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙawata ta ita ce ta shige gaba, ta je ta gabatar da Nana Khadija a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin wato iyayensa su zo. To wannan aure dai an yi shi, kuma an yi zama na shekara 25 tsakanin Annabi da Khadija. Ita kadai bai mata kishiya ba, sai da ta shekara 25 suna tare. Kuma a shekara 25 ba su taɓa yin sa'insa ba, ba su taɓa yin faɗa ba, ba ta taɓa saɓa masa ba, bai taɓa saɓa mata ba. Duk inda dama an ce mata asali kamar dokin asali ne, duk wata wahala ko daɗi da manzo Allah ya shiga tare suka shiga da Khadija. Dama ka gama ce tana tare da mijinta lokacin akwai, tana ja da baya lokacin babu, to ba shi ta biyo ba, abin hannunsa ta biyo. Amma da yake Nana Khadija ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da aka duk wahalar da suka sha tare suka sha. Har lokacin da suka shiga kogon aka sa su a cikin Shibi Abi Talib ɗin nan, Abu Abdul Muttalibi, tare suka shiga wannan tsananin da wannan wahalar da wannan kuncin, Nana Khadija ta jure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa Nana Khadija wani irin ƙauna, ƙaunar da ta kai bayan ta rasu ya auri wato abin nan mace ta biyu da ya aura ita cewa wace ce? Ba na Aisha ce ta biyu ba, Saudat bintu Zam'ata ita ya fara aura, sai kuma Nana Khadija ita ce, Nana Aisha ita ce ta uku. Nana Aisha saboda ganin alaƙarsu da gidansu da kuma yadda suke da manzo Allah da mahaifinta Sayyidina Abubakar, ga soyayya, ga ƙauna, ga kusanci, ga gidansu gidan arziki da wadata, ga babarta ita ma mai faɗa a ji ce, Ummul Khair, abin nan kai a Ummu Ruman, Ummu Ruman.
Ko mahaifiyar Sayyidina Abubakar Ummul Khair Salma, ita ma sananniya ce, mai arziki ce, ga babansa kuma. So da haka wannan yasa take jin cewa ai ta shafa kowace mace. Sai wata rana sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai da an ce ga kawar Khadija ta jo, sai manzo Allah ya ta farin ciki, ya ta murna, kawar Khadija ce, shigo mana yaki, bismillah, zauna a can. Ko yasa a yanka rago sai a rarraba wa gidan kawayen Khadija da ƴan uwanta. Wata rana ƴan uwan na Khadija ta jo, Annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa mata ya ce ta zauna. Sai kishi ya kama Nana Aisha. Sai ta zo ta same ta ce, wai zan maka tambaya, a san mata da iya abin nan. Kai ne ka zo za ka yi kiwo nan ɓangaren ga ciyawa nan fulfulfulful, ba wanda ya taɓa yin kiwo a gurin nan, kuma duk mutane sun yi kiwo, sun tattake gurin, sun tattake, sun bi ta kai, sun yi waye. A ina ya kamata ka sa dabbobinka su kiwo? Sai ce inda kowa bai kiwo. Ce to wannan bazawara ce ka aure ta taɓa yin aure sau biyu, ni ko budurwa ce ka aure ni ba wani, to ya za ka fi? Sai ce ke tsaya tsaya, na ga inda kika dosa. Na Khadija ba ni da kamarta, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta ba ni lokacin da kowa ya hana ni, ta yi imani da lokacin da kowa ya juya min baya. Duk wahalar duniya da ita muka sha, Allah bai musanya min kamar Khadija ba. Allah ya azurta ni da ƙaunarta. Akwai lokacin da mala'ika Jibril ya zo daga sama, musamman Allah ya aiko Jibrilu, ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Khadija za ta zo maka yanzu da abinci ko da abin sha, in ta zo ka gaya mata Allah yana gaishe ta. Allah yana gaishe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannan kuma kai mata bushara Allah ya gina mata katafaren gida a cikin aljanna. Shi kansa gidan, wato bulo ɗin da aka yi shi da shi zabar jiji ne da yakutu da zinare, kuma a cikin GRA ɗin aljanna inda ba kowane ɗan aljanna zai sai je. Abinda aka aiko na Khadija da shi kenan. Kun ga ku ai ba za a haɗa kai da Khadija ba. Akwai lokacin da Aisha ta ce, wai ta wannan tsohuwar matar taka mai cin zanzana, mai jan kumatu, mai ce ke tsaya haka. Babu kamar Khadija. Ta ce wallahi sai da nai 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 in wuce Khadija, nai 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 in wuce Khadija, na gaba zan wuce ba, sai na dawo ta biyu. Kuma haka ake son namiji. Matar farko ɗin nan da aka sha wahala da ita, aka sha kunci da ita, aka ga rana, aka ga wuta, aka ga zafi, aka yi rani, aka yi damuna, aka yi bazara, aka samu, aka rashi, aka faɗi, aka taso. Kaka ga yanzu dan ta tsufa, ka ce a yanzu na yi sabuwa. Waye tsofar da ita? Waye cinye mata ƙuruciya? Waye ƙara mata da ƙarfi? Waye ƙara mata da yarinta? Shi ne ba ni ba ne, ku dinga cewa shi ne. To kun ga ashe kenan bai kamata miji na'am ya juya matarsa baya a lokacin da ya ga ƙarfinta ya ƙare, ko kyanta ya ƙare, ko ƙuruciyarta ya ƙare, ya juya mata baya ba, ya watsi da ita ba. Kuma ke ma baki adalci ba, don miji ya auro ki, kin tarar da shi da matarsa sun gama buguwa, sun gama goguwa, sun gama shan wahala. Bai kamata in kin shigo kuma ki ce za ki ƙiyayya da rigima da wannan matar ba. Haka ita ko bai kamata ke kuma don mijinki zai ƙaro wata kuma ki ɗauki gaba ki dasa ma wannan ba. Ai kin gama cinye rabon kafin waccan ta zo kin cinye mijin ma gaba ɗaya. Saboda haka kin ga ashe kenan wato babu rigima tsakanin wannan ta ɗaya da ta biyun, ko ta biyu da ta uku, ko ta uku da ta huɗu. Saboda haka amma ka ba kowace matsayinta, ka aje kowa akan kujerarta. Nana Aisha take gaya mana lokacin da aka fara wa Annabi alaihi salatu wasalam wahayi yana cikin kogon Hira, da ya gamu da mala'ika. Dama za ka ga idan kana cikin tsoro, to wanda ka fi so kake zuwa ka gaya wa halin da kake ciki. Kamar yanzu mutum yana da damuwa, kowa za ka gaya damuwarka?
Duk wanda kaga ya koma gefe da kai ya gaya maka damuwarsa, to ya yarda da kai ne, kai kuma kaka gaya wa kowa. Kowa yana da mutumin da iya yarda da shi a duniya, wanda idan abu ya ci shi a rai ya dame shi zai je ya gaya masa. To na Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika sai ya kwararo gida, sai ya zo ya ce mata zammiluni dassiruni, ɗauko mayafi ki rufe ni, ɗauko bargo ki lulluɓe, ɗauko gwado ki rufe ni. Ta ce me ya faru? Ya ce na ga abin da ban taɓa gani ba, na ga wani mutum shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, kuma ya zo ya ce min na yi karatu. Ni kuma wanda ya taɓa tarata ce in yi karatu, to wace makaranta? Ba firamare, ba sakandare, ba jami'a, ina zan je to in yi karatu? Amma ya ce sai na yi karatu. Na ce masa ni ba karatu nake ba. Ya kama ni, ya makare ni, ya makare ni, sai da na ji kamar zan mutu, sannan ya sake ni ya ce yi karatu. Sai da muka haka har sau uku, sannan ya ce min ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. To ina jin tsoro, anya ko ba wani abu ba ne. Na Khadija ce ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka, la yukhzika Allahu abada. Kun ji irin matar da ake so. Miji ya zo albashi ya kare, ko ya zo ƙarshen wata, ko ya yi ritaya. Kun san baka gane matarka in kai ma'aikaci ne sai ka yi ritaya. Lokacin kana cikin sabis ana ta samun kuɗi, ana ta facaka, yanzu kuɗi ya ƙare, nan zaka gane. In ka ga fuskar matarka ta canza, to dama kujerarka ta biyo da kakinka, yanzu kaki ya tafi, kujera ta tafi. Ka ai muku ta matar ciyaman. Wani ciyaman ne yana kan kujerar ciyamanci, ya auri wata, ashe ita kujerar ta biyo. Aka ta facaka malam, honorable, honorable, wai wai. Ana tenuwa na karewa, ana sauke shi a ƙasa, sai ta ce ban takarda. Ita kamar yaya? Ta ce kai ka ɗauka kai na biyo? Kujerar ka na biyo kuma kujerar ta ƙare, ban takarda ta. Ya kawo ta gurinmu, muka yi muka yi da matar da ta ce a malam, shi ma ya san nafi ƙarfinsa, rigimarsa ce kawai ta sa. Kuma yanzu ana kujerar na ana ce yanzu ya sauka, mai zan da shi? Da aka yi ban takarda ta. Muka yi to kai ka bata kawai, kai ka kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba ciyama. To kun ga Nana Khadija ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yukhzika Allahu abada. Kowa yana buƙatar matar da za ta ce maka la yukhzika Allahu abada. Saboda ana tsakar tafiya, rayuwa canzawa take. Yanzu wani za ta auri mutum da talauci sai ya arziki, wata za ta auri mai arziki sai ya talauci. To wacce ta auri mai arziki ya talauce, wa aka jarabta? Ita matar. Idan kuma kika auri mara kuɗi ya arziki, wa aka jarabta? Shi aka jarabta. Zai ga matar talauci ce ke, kuma yanzu shi ya yi arziki. Ba dole ne ya zauna da matar talauci a cikin arziki ba. Haka kuma wani zai yi aure, sai ta aure shi da arziki sai ya tsiyace, ita kuma an jarabce ta. Ko kuma ki auri mai lafiya sai ya kamu da ciwo, ko kai ka auri mace da lafiya sai ta kamu da ciwo. To ni a nan na fi yarda da mata. Za ka auri mace kana da lafiya, ka kamu da ciwo, wallahi ta zauna ta jinyar ka kamar ita ta haife ka. Amma na ga maza da yawa wanda idan suka auri mace ta kamu da ciwo, sai ka ji yana cewa akarama kalla, wai me ya zo a hadisi ne? In ce abin da ya zo a hadisi ka ci gaba da riƙe ta. Wai yana neman me ya zo a hadisi? Eh, a masa bayani cin za a iya korarta, a ɗauke ta haka da ciwo a kai wa iyayenta. Yanzu kai dan Allah da matarka za ta samu ciwo a gidanka, wataƙila ma ciwon da ta samu wajen haihuwar ɗanka ne, wataƙila ciwon da ta samu wajen yi maka hidima ne, ta zame wajen dafa maka abinci, ta taka tayil, ta zame, ta faɗo da kafa bene ta karye, ko wajen kai maka ruwan zafi ne, ruwa ya zame ya jiƙa ta ƙone, ko wajen yi maka hidima ne ƙafarta ta bige. Kawai sai ka ji mutum yana cewa wai zai ɗauke ta haka da ciwo ya kai ta gidansu. Kai yanzu dan Allah za ka so a yi maka haka, yakka tana aure a wani gida, kawai dan ta gamu da larura sai a ɗauko ta ya raɓe-raɓe a zo a jibge maka. Ka ba mutum mace da lafiyarta da ƙuruciyarta. Haka ai wani uba yawa wani siriki, ya aura masa yayi da suka shekara wajen 25.
Sai kawai waya koro ta, uban ya ce mu je. Shi ma da yake uban tsohon soja ne, akwai rigima. Ya ce mu je, ni zai wa bariki, mu je. Suka ya ce kai wannan ya aka yi? Ya ce na ce ta tafi gida. Ce gidan uban wa za ta? Ya ce in kana son ta dawo gidana, dawo min da ita yadda ka ɗauke ta. Ya ce sai da ta dawo raɓe-raɓe, ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata ƙarfi, ka cinye mata kyau, wa zai sallama da ni yanzu ya ce yana son wannan? Ya ce wallahi ba zan karɓa ba sai ka damun da ita yadda take, in ba haka ba wallahi zan zo da sojoji mai ma dukan tsiya. Ya ce shiga ciki, matsa. Ya ce ta matsa, shiga ciki. Ya ce shiga ki zauna a nan. Ya ce in ka ƙara cewa ta fito zan sawo tsohon rigata ta soja in zo mu yi damba da kai. Ce kai sallama ka kwanta a gabana in ɗauki iyata in baka lafiya lau malam dirarriya tsiyayya, sai yanzu ka tsiyaye ta ka cinye ta sai ka kawo mun. Ce wallahi ba zai yi ba. To kun ga irin wannan uba ake buƙata, wanda zai tsaya wa yarsa gata. Mutane da yawa sun ji haushin Sheikh Bello Yabo lokacin da ya tarewa yarsa faɗa. To ni kuma wallahi ban ji haushinsa ba, ni burge ne. Allah ni burge ne. Ka aure da mutum ya kuma a wani gida aje a abin nan ɗinta, ya ga za a cutar masa ya tare mata faɗa, ya zazzagi kishiyar da ‘yar kishiyar. Uban mata. Na? Shi ne ko? Da ya yi daidai, yawwa, kaji kun ce ma ya yi daidai. A gani? Ai ba za ka aurar da ‘yarka kuma wai don ka aurar da ‘yarka, ka ga wani sakaran miji ya bar matarsa da ‘yarsa suna cin mutuncin ‘yarka, kai kuma ka zauna wa kai malami ba ne, tashi kai ɗan mara ka tafi gidan. Allah, ka je ka kare mutuncin ‘yarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai haka yawa Nana a Fatima ko lokacin da Sayyidina Ali zai ƙara aure. Ya ga zai auri ‘yar Abu Jahil ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi ya huɗu ba ya ce sam ba da ‘yata ba. In dai zaka auri wannan ‘yar maƙiyin Allah da ‘yar masoyin Allah a gida ɗaya ba zai ba, za a yi ta gori a yi ta faɗa. Ita za ta zagi babanta, ita ma ta rama. Yace sam ka sako mintawa, in dai zaka auri wannan sako mintawa. Haka ake son uba, ko ka aurar da yarka kakka bari a wulaƙanta ta. Kuma an so ma wata ranka dinga zuwa gidan yar taka, kakka zauna kana uba sai ta zo ta gaishe ka, kai mata waya ka ce ke zan zo gobe in gaishe ki ke da 'ya'yanki, dan Allah ba ta ji daɗi ba. A ga babanta ya zo har gida, har ƙofar gida ya sallama ya shiga gidan yarsa ya mata addu'a ita da mijinta da 'ya'yanta. Sai ce la wallahi babanta ne ya zo har gida. Kuma ba wata rigima ake ba wani faɗa ba. Za ta ƙara mutunci a wajen mijin, zai san cewa ba wai dan ka aurar da ita kamar ka gaji da ita ba ne. Dan wani uban Allah Allah yake ai sallama mai so ya zo ya sallama. Ya ce wallahi dama ta ishe ni, ɗauki ka tafi. In aka ɗauka aka tafin nan ko tambayar ma lafiyar ta baya yi. To haka ake so ka mutunta yarka sai a mutunta maka ita, ka ga girmanta sai a ga girman yarka. To kun gana na Khadija Allah ya saka mata da alheri, ta ce masa la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa taksibul ma'dum wa tu'ina ala nawa'ibul haqq wa taqadud dayf. Tace Allah ba zai tozarta ka ba don kana taimakawa marashi, kana tufatar da mara tufafi, kana ba da abinci ga mai jin yunwa, kana yin garar baki, kana taimako a duk wani abin da yake na taimako ne na jin kai. Allah ba zai tabar da kai ba, duk mai halin nan Allah ba zai tabar da shi ba. Tace tashi mu tafi gidan Waraka. Suka ji gidan Waraka bin Nawfal, tace ka saurara daga dan uwanka ɗin nan. Yawa Annabi sallallahu alaihi ya masa bayani sai ya ce hazan namus. Ai abin da ka gani ba aljani ka gani ba, mala'ika ka gani irin wanda aka sauka wa Annabi Musa. Wannan bishara ce cewa kai ne annabin ƙarshen zamani. Ina ma ina da ƙuruciya in taimaka maka lokacin da mutanen garinka za su faɗa da kai har su fitar da kai da garin nan. Annabi sai yake cewa za su fitar da ni, ce za su fitar da kai. Ai ba wanda zai zo da gaskiya a bashi ya zauna lafiya. Nana Khadija wannan abin ya daɗa ƙarfafa ta. Shi yasa in kuka duba ba a yi rayuwar Madina tare da Nana Khadija ba, rayuwar Makka aka yi. Rayuwar Makka kuma rayuwar kunci ce, kullum a cikin duka, a cikin kai hari, a cikin zagi, a cikin ƙage, a cikin sharri.
Kuma irin wannan marhala a nan ne ake gane macen asali, wacce ta jure a wahala, ta jure a kunci. Mijinta ya shiga yanayin da kowa ya juya masa baya, ka waiwaya ka gama ta ka wala sai ka ji kamar duk duniya tana tare da kai. Sai ta kusanci da kai. Yanzu akwai wani da yake da mata biyu, sai larura ta same shi, sai ba su zaɓi, ya ce to kun ga yanzu na samu larura, ba zan takura muku ba, wacce za ta zauna to ta zauna haka da ni da larura, wacce kuma za ta fita wallahi ba zan zarge ta ba ta fita. Sai amarya ta ɗaga hannu ta ce ni kan fita zan, a bani takarda ta. Yace to na gode, ga takarda ga ɗan wani abu. Yace kefa uwar gida ta ce wa ni har kabari muna tare da kai, yadda na zauna da kai babu komai, abin ya zo ya ƙare, kana da lafiya haka zo baka da lafiya, ina nan tare har kabari. Yace to Allah ya miki albarka, ke kuma ga takarda ga ɗan wani abu, kya yi jari kuma. Sallame ta. Kowace ta yi daidai ai. Da wannan ta ce za ta zauna kuma zaman ta ƙeƙewa, ƙarar ta faɗi gaskiya aka sallame ta. Wannan kuwa ta ce za ta zauna, ta zauna, aka yi ta tafiya. To saboda haka Nana Khadija irin matar da ake so ce, ya kamata ku koyi halin Nana Khadija ta wannan ɓangaren. Darussan da za mu koya daga rayuwar Nana Khadija bai wuce waɗannan abubuwan lokacin da aka farawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, da kuma abubuwan da ya gamu da su, da irin gudunmawar da Nana Khadija ta bayar wajen ƙarfafa masa zuciya da amminsa Abu Talib. Sannan kuma abu na biyu shine Nana Khadija Allah ya ƙara mata yarda ta haifawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida. Waɗannan ‘ya'ya guda shida, mata guda huɗu, maza guda biyu. Dama ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya bakwai ne. Ragowar matan Annabi ba wacce ta haihu, duka ba su haihu ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah cikin hikimarsa shi ya san hikimar da ya tsara akan rashin haihuwar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma akwai hikima babba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara ‘ya'ya, wani namiji ya girma, wani sai ya zo ya ce mana shi ma annabi ne. Ca zai a yoku kuna ga Annabi Ibrahim ya haifi ‘ya'ya guda biyu sun zama annabawa, Annabi Yaquba ya haifi Annabi Yusuf ya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi Annabi Yahaya ya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi Annabi Suleiman ya zama annabi. To mu ya za a ce nama annabin da ya haifi ɗa bai zama annabi ba? Jahilai za su gaskiya ne. To sai Allah ta'ala ya ɗauke ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙanana guda uku. Ta aka ce to me yasa ya haihu inda ba za su girma ba? Sai mu ce don Allah ya toshe kafar masu cewa ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ƙare. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Wanda yake ƙinka yake ƙyamaka shine zai ƙarshe, shine zai yankakken baya, amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yanke ba. Sai Allah ya sa ‘ya'yan maza wanda dama fitina ta faɗawa a kansu an fi cewa su ne za a ce su zama annabawa, sai Allah ya ɗauke suna ƙanana. Akwai Alƙasim ya rasu yana ƙarami, akwai Abdullahi At-Tayyib Tahir ya rasu yana ƙarami, akwai Ibrahim wanda shi watansa 19 ma ya rasu, shine lokacin da ya rasu Annabi ya hawaye, bai rushe da kuka ba, amma sai ga hawaye yana zubowa. Sai ce tadma'ul ayn wa tahzunul qalb wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Yace zuciya tana jin zafi, ido yana zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi wata magana ba sai wacce Allah ya yarda da ita. Hakika mun yi bakin cikin rabuwa da kai Ibrahim. Aka je aka yi jana'izarsa. To ɗanta na farko shine Al-Qasim, babbar yarta ita ce Zainab. Zainab ɗin ita ce aka yi mata auren zumunta da Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi ɗin nan kamar yadda muka faɗa ɗan gwaggwanta ne ko? Kuma sannan na biyu baffanta kai, ɗan baffanta ne. Sannan na biyu wato mutum ne mai kirki shi ma. Dan lokacin da aka yi auren kafin zuwan musulunci aka yi auren. Bayan musulunci ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi da gare shi ya bata dama ta yo hijira. Ya bata dama ta yo hijira. Da aka zo Badar sai aka kama shi a cikin waɗanda suka fito yaƙin Badar. Da aka kama shi cikin wanda ba a kashe su ba amma an kama su a filin daga. Sai aka ce kowa ya kawo fansa a sake shi. To shi ma shi ba da abin da zai fanshi kansa. Sai ita Zainab, ku duba macen asali malam, ta koyi halin kirki daga babu. Isan zaka auri mace ka kalli babarta. In ka ga babarta musifaffiya ce, mafi yawa ita ma Allah ka samu masifaffiya ce. Idan babarta mai mugun kwaɗayi ce, da wuya ka same ta ita ma ba mai mugun kwaɗayi ba ce.
Saboda mafi yawa kaɗan ake samun ya ta saba halin uwa, amma mafi yawa saboda kullum suna tare, in ma kaga tana yi wa baban yarinyar me ake kiransa tsiwa, to mafi yawa saboda yawan ganin tsiwar da ake yi sai kaga ta koyi tsiwar. Amma ko ta yarinya wallahi ta bugo min waya tana kuka, ta ce min malam wallahi kullum faɗan babana da babata yana damuna, kullum sai sun yi faɗa sai ka ce ‘yan dambe ko ‘yan kokawa. Na ce to ke ki dinga taimaka uwa ki mata ce aba malam ya zan taimaka uwata akan baba? Na ce to ki taimaka uban mana. Ta ce ya zan taimaka babana kuma? Sai na fahimci tana da hankali, zira ta ne kuma sai na ga bata zuru ba, kaga tana da hankali. Na ce ki taimaka baban naki mana, ku baba ki mana, ku yi wa uban duka. Ta ce haba malam baban nawa. Na ce to ki taimaka wa baban ku wa uwar duka. Ta ce haba malam. Na ce to tana da hankali. Ta ce ai bana shiga abin da yake damuna. To kun ga irin wannan bata koyi halinsu da faɗa ba. Amma wata tuni dana ta yi ɗamara jin haushin uban take saboda yawan faɗa da ake da babarta, har uwar ta mata kamfen ta jefa ta a jam'iyyarta. Wata haka har da ita ake wa uban rashin kunya. Yanzu wannan wacce ta ga ana yawan cin kwalar babanta, ana marin babarta, ana damba da babanta da babarta, in ka ɗauko ta kai ma wata ran ba ka ga ta ci kwalar ka ba. Ta kwala a gurinta wata tsiya ce, ta babanta ma an ci balle ta mijinta. To kun ga da yake ita Zainab ta koyi halin Khadija, ku duba wani abu mamaki, ba fa musulmi ba ne a lokacin da aka kama shi, sai aka ce a aiko abin fansa. Lokacin da za a yi mata aure, na Khadija ta sai mata murjani, sai ta ciro murjanin ta nan nado, Allahu akbar, sai ta baya ta ce a fanshi mijin. Da aka kawo murjanin aka buɗe, annabi ya gani sai da ya hawaye, ya tuno Khadija. Sai ya daga murjanin ya ce wa sahabbai, to kun ga ta turo ita ma a fanshi mijinta, in kun ga mu sake shi to ina ga a sake. Suka ce haba ya Rasulullah, duk abin da kace shi za a yi. Ya ce to a sake shi a mai mata da murjaninta. Aka mai mata da murjaninta. Shi kuma jin wannan abin da ta yi masa, kawai shi ma sai ya faɗo addinin musulunci, ya shigo addinin musulunci. Da ta haifi ya, sai annabi sallallahu alaihi wasallama shine asalin da ake ganin uba kaka yana yawan son jikoki. Annabi ya fara koya mana son jika, amma ba wasan jika ba, son jika daban, wasan jika daban. Kaji jika kaka yana cewa ya jika sa matarsa, wannan maguzanci ne. Yakka ce ai kwata kwata wannan ya ce za a yi aure, a'a babu. Da yakka da jika ka duk matsayin su ɗaya, kaka kuskura ka ƙara cewa jika ka matarka. Wannan wasan maguzanci ne, a daina shi. Amma ƙaunar kaka ga jikoki wannan yana da asali. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa a ɗauko masa Umama ɗin nan, yar Zainab, sai ya ɗauko ta taho da ita masallaci. In ya zo sai ya riƙe ta haka, sai ya kabbara Allahu akbar, sai ya riƙe ta yana sallah. In zai ruku'u sai ya aje ta, sai ta ci gaba da wasanta. Sai yayi ruku'u ya ɗago, yayi sujjada ya ɗago, in zai miƙe sai ya ɗauke ta, sai ya sake riƙe ta. Sahabbai suka ce kai annabi akwai son yara, akwai son yara. Wata rana fa yana huɗu ba Hassan da Husaini suka fito, yana ayyuhan nas, ya ku mutane, yana hango Hassan da Husaini ce ku tsaya mutane. Sai ya sauka da kan mumbari, ya je ɗauko Hassan, ya ɗauko Husaini, ya zo ya zauna akan mumbari ya tsora su. Sai ya ce almalu wal banuna zinatul inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yace kun ga ƴaƴana ne suka fito, amma wallahi kasa haƙuri na ina muku huɗu ba, sai da na dakatar da huɗu ba na je na ɗauke su sannan na ji daɗi. Wata ran kuma yayi sujjada, sai Hassan ya ce wa Husaini zo mu hau. Sai suka hau bayansa kawai suna doki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zaman sa a sujjada, aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe ba dago ba. So ni sahabi ya dago kai ga wai me yake faruwa ne limamin ya daɗe haka? Sai ga Hassan da Husaini ne a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sai koma sujjada. Bayan an gama sallah sai Annabi ya ce ka ku ga mun daɗe dazu a sujjada, ƴaƴana ne Hassan da Husaini suka hau bayana, to ni ko bana son in miƙe kar su faɗi, shi sa ne haƙuri sai da suka gama wasansu suka sauka dan kansu sannan na ɗago daga sujjada.
Allahu akbar.
Wata ran kuma wata mata ta zo da ɗanta masallaci, ana sallah sai ɗan yayi ta kuka. Kun san uwa ana ɗanta yana kuka a cikin damuwa take. Sai annabi ya takaita sallah alaihi salatu wassalam. Bayan an takaita sai yake cewa sahabbai, da zuna so in tsawaita muku sallah, Amma sai na ji wani jariri yana kuka, na san mahaifiyarsa tana cikin damuwa, sai na takaita don in sauƙaƙa mata. Allahu akbar. Ta kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ƴaƴan Khadija da jikokin Khadija. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su saboda uwarsu mutum yayi arziki ce. Ta zauna da shi zaman amana, zaman gaskiya, zaman ko ina aje da ni, in ma wuta za ake takawa na yadda mu tafi mu taka tare. To haka ake son mace ta zamo da irin wannan halin. Kin auri mijinki kina so ki zauna da shi a kowane hali, a kowane yanayi, ki riƙe Allah. Sannan darasi na biyu daga rayuwa na kai shine imani da Allah. In kai imani da Allah, ba abin da Allah ba zai maka ba. Nana Khadija ta yi imani, imaninta ya amfane ta, don gashi har Allah ya aiko yana gaishe ta tare da katafariyar bishara cewa gidan da za a bata aljanna a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, can Firdausi, Firdausin ma ta ƙarshe, unguwar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan Khadija take. Ga imani yayi amfani. Sannan haƙuri yayi amfani. Yadda aka yi haƙurin nan aka shiga da ita cikin wahala, aka shiga kunci. Sannan ta ɗauko dukiyarta gaba ɗaya ta ce wa manzo Allah gashi a hannunka, duk abin da ka za yi na arziki ka yi da ita, ni bata dame ni ba. In sai ka gama ce akan kuɗin gishiri suna faɗa da mijinta. Wani ya ce ni babban abin da yake haɗa ni da matata shine ita muguwar matsoliya ce akan harkar kuɗi. Tana da kirki, amma in ta cika maka ₦5 sai ta tuna ma, mai gida kafa ka manta a wancan watan da ya wuce na cika kaza, na saka kaza. Wai ba tare muka ci ba. Da akwai muguwar marwaciya. To in kika zama muguwar marwaciya, to biki imani irin Nana na Khadija ba. Sannan imanin ki kika hada shi da zuwa gidan bokaye da gidan yan tsubbu da masu kulumboto, kika hada shi da al'adu, to biki imani irin na Khadija ba. Imani safi wanda ba shirka, babu wato kulumboto, babu canfe-canfe, babu, sai addu'a, sai karatun ƙur'ani, sai karatun hadisi da fikihu, sai azkar na sabahi wal masa. To wannan shine imani irin na Khadija. Sannan haƙuri da juriya da rufawa miji asiri da binsa a kowane hali. Don haka muna neman mata masu hali irin na Khadija da kuma maza masu hali irin na manzon Allah. Don ba a samu biyun ba, wata za ta sadaukar ta bi mijin shi kuma ya ta wulaƙanta ta. Da wasu matan suna cewa wani mazan ne in ka sakan musu kai imani da Allah ka bi su, sai su ga kamar ma baka da kima ko baka da wata daraja. Shi yasa muke jan aji, mu ja waye, mu ja kafa, mu ja hannu, mu ja waye, mu ja a jajja jajja. Wani jan kuma kika ja da yawa tsinkewa yake yi. In kika fiye ja da yawa sai ya tsinke. Wasu kuma za ka fiye shigo musu da yawa, su kuma ya ga kamar baki da daraja. Yasa wani ko ruwa kace a ɗebo sai an yi kusan minti 15 ba a kama ba. Wai dai a nuna maka ruwan ma fa ba sai an ga dama za a kawo. Sai ka kishirwa ta gama cinye kasa na a kawo. Wai dai a ja maka aji. To wannan mai fushi ne shi kuma nan zai ga wannan ajin bari ya tsinka shi. Sai je ɗebo ruwansa ya sha da kansa, ba shi kenan ba. To kun ga halin na na Khadija kenan. Kuma abu na biyar, duk wacce ta zama ta kirki Allah yana wa bayanta albarka. Duk wacce ta zama ta kirki wallahi zaki ga ƴaƴanki ba za su lalace ba. Karatun Qur'anin da kike yi da azkar da kike yi da bin mijinki da yin addu'a wa ƴaƴanki, to sai tasiri ya naso a cikin jininki, ya bi ƴaƴanki, ya bi zuriyarki. Kike ga ko ba kya nan ƴaƴanki maza da mata sun zama masu albarka. So da ka tsine wa ƴaƴa da la'antarsu da yi musu baki. Wasu iyayen suna da zafin magana. In ɗanki ya fiye kuka, duk mai kuka malami ne, mai ƙiriniya injiniya ne. Allah, ku bari a hankali za ku ga zama injiniya. Masu ƙiriniya ɗin nan manyan, masu kuka manyan malamai ne, masu ƙiriniya kuma injiniyoyi ne. So da ka kai dame ki, nemo masa abin da zai wasa, ki ɗauke wanda zai cutu kawai ki bar shi ta buge bugensa a tsakar gida. In ya gaji ki ɗauke shi ki masa wanka. Halitta ce. Kada yaro saboda yana yawan kuka ko yana yawan hayaniya ki dinga zaginsa ko kina la'anta ko kina dungure masa kai. Abin da ake so, ɗauke duk abin da zai cuce shi, ɗauke wuƙa, ɗauke kwalba, ɗauke maganin sauro, ɗauke kananzir, Da abin da za a bige ko a ji rauni ɗaɗɗauke su, da kuma abin masu daraja da abin nan ɗaɗɗauke su, zuzzubo masa iya wanda zai wasa da su, ya ta buge-bugensa a nan gurin. In ya gama, ki masa wanka, ke ce Allah ya maka albarka. Haka ake so. Amma uwa tana la'anta yaro, dan banza, shegi, yaro ya dame ni wannan yaro, ta tunkuɗe shi, tafi can banza. Kul kalmomin nan ki kiyaye su, saboda bakinki yana da hatsari akan yaro. In kina yawan la'antarsa, sai la'antar ta bi shi. To saboda haka a taƙaice waɗannan su ne manyan darussa da za mu koya. Da yake rayuwar Nana Khadija ba tsawo ta yi sosai ba, ba ta yi tsawo ba ne saboda Nana Khadija ta wato rasu tun kafin a hijira, lokacin ba a ruwaitan hadisai da yawa, ba ta shigo Madina ba. To shi yasa sai ya zama a rayuwarta ba ta zama mai tsawo ba, amma kuma akwai darasi mai yawa a wannan shekaru 10 da suka yi. Saura shekara 3 a hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Nana Khadija ta rasu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna damuwa sosai akan rasuwarta, saboda ya rabu da masoyiya, abokiyar gwagwarmaya, wacce ta tsaya tare da shi a cikin kowane irin yanayi. Muna fata Allah ya ba mu hali da mu koyi hali irin na manzon Allah. Allah sa kuma matan mu su koyi hali irin na Nana Khadija, domin a gina gida mai albarka, a gina gida mai alkhairi, kuma a gina wato aure akan soyayya da fahimtar juna da girmama juna da bawa juna haƙƙin auratayya, kuma a rayu a duniya tare, kuma a tafi aljanna ma tare. To nan za mu tsaya saboda tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Wayannan kalmomi da muka saurara.